A yanzu haka mun samu wani zafaffen bidiyon Fatima Ali Nuhu inda take abin da bai kamata ba a cikin wani hotel da ita da wani ƙaton gardi wanda za mu saka yanzu sunansa. Za mu so ku ga cikakken bidiyon nan.
Za mu so ku ga cikakken bidiyon nan. Sai ka yanke hukunci da kanka, mai sauraro. Amma kafin nan, za mu so ka danna mana subscribe domin ka ƙarfafa mana gwiwa, sannan ka haɗa da ƙararrawar sanarwa. Kaɗan jira mu kaɗan, mai sauraro. Arewa Plus, idan har yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, kana ka haɗa da ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa ne, sai ka danna mana liking, ka haɗa da yi mana share, sannan ka yi mana comment, ki mana comment, ku yi mana comment. Kar ku manta, da comment ɗinku ne kawai za mu gane menene ya burge ku a dangane da wannan bidiyon. To masu sauraro, kamar yadda idan har za ku yanke mana hukunci, gidan TV nan namu yana ɗaya daga cikin gidan TV masu kawo muku sahihan labarai. Labaran da ba ku sani ba zai fito muku da shi fili ku sani. Sai dai a safiyar yau muka samu labarin ta fashe wa 'yar Ali Nuhu mai riƙe da masana'antar Kannywood, jagoransa kenan. Sai dai da muka tuntuɓi ita kanta wadda abin ya faru a kanta, Fatima Ali Nuhu, ta bayyana mana ba ita ba ce, sannan ba ta sanya a kai haka ta fara ba. Wasu daga cikin magoya bayanta sun yadda da haka, wasu kuma ba su yadda da haka ba. Sai dai Fatima Ali Nuhu ta ce su je su tambayi babanta, domin kaf duniya ya fi kowa sanin halinta, kuma ya san menene za ta iya aikatawa da kuma meye ba za ta iya aikata ba. Sai dai shi kansa Ali Nuhu, jagaban su kansu 'yan Kannywood, ya musalta haka, ya ce wannan ba 'yarsa ba ce. Kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.